Rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mai girma ciyaman na wannan gida, masu girma mukarrabansa, members of African Youth Assembly for Peace, I don't need to stand up. I not ask you to stand up. Permit me, please, to hausalize our program due to the place where we are. We are in the most well-known place where they are doing cultural activities, where they are doing everything in Hausa. So let us please change our program to Hausa version. We have agenda, muna da agenda da muka tsara za a gabatar a wannan guri kamar haka. Akwai buɗe taro da addu'a, wanda za mu biyo ciyaman dama daga ɓangaren ku ku samu wanda zai buɗe taro da addu'a. Akwai gabatar da kai, mu za mu gabatar da kanmu, kuma ko da iya na gaba ne, ko kuma ku selecting wasu su gabatar da kansu tunda kun yi yawa. Akwai kuma jawabi da zan yi a matsayina na shugaban ita wannan tafiya, sannan za mu karanta tarihin da muka ɗan rubuta na shi ciyaman. Bayan mun karanta tarihinsa, za mu gabatar masa da abin da muka kawo masa na award kamar yadda kuke gani a rubuce. Bayan haka mu mun gama namu ɓangaren, sai mu dawo muku da abin magana hannunku, sai ku ƙarasa program ɗin. That sai ku selecting wasu su yi abin da ake kira response, wato mai da magana ga mu abubuwan da muka yi. Bayan an yi wannan, za a yi group photograph, sai a rufe taro da addu'a, shikenan insha Allah. Dukkan muna sa ran za a yi wannan abun a ƙasa da awa 1 insha Allah, tunda guri ne da za a fara sana'a in an jima kaɗan. So abu na farko shine ciyaman za a nemi a biya wani dama daga ɓangaren ku ya buɗe mana taro da addu'a.
Makarantu Falaki da Nasi, Allah ya kare mu da sharrin masharanta. Ƙasar mu Najeriya, Allah ba mu zaman lafiya, mu da muke cikin ta, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ba mu zaman lafiya. آمين يا الله، آمين يا الله، آمين يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Okay. Next in agenda, wato abin da na gaba shine gabatar da kai. Sunana Yakubu Hussein Muhammad, Yakubu Takai. A cikin wannan ƙungiyar ni country director ne, ni ne shugaban ita ƙungiyar na ƙasa. A aikina ni ɗan jarida ne, ina aiki da gidan rediyo na S Radio a Abuja, kuma ina ɗan yin siyasa, ina da mukami na Senior Legislative Aide na Deputy Senate President, wato ni SA ne na Sanata Barau. A wannan shine mukami. So let me allow my members to introduce themselves, please. Just introduce yourself.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Bele Temitope from where we are representative from Oyo State.
Assalamu alaikum. My name is Esther Abioye. I'm from Oyo State.
Wayannan su ne wasu daga cikin members ɗinmu, kuma na Lagos ne har yanzu ba su karasa, wasu ake ta jira, amma dai ga su suna ishowa insha Allah, kamar yadda wannan ya je ya shigo da su. So daga ɓangaren ku zan so ko da iya high table ne na gaba su gabatar da kansu, sai kuma mu ci gaba da abin da ya tara mu. Ɓangaren ciya.
Sunana Rabu Muhammad. Ni ne chief security na ofishin Sarki Alaba Rago. Yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suna, okay. Muhammad Jalo Yakubu sunana. Akwai ƙungiya mai suna Zaman Lafiya na Alaba Rago, ni nake jagoranta, ni ne chairman na ƙungiya.
Na zaman lafiya gaba ɗaya.
A kafin kai ai. Mutum biyu.
Sunana Justice Ayubu. Ni ne PA na chairman. Duk abin da ya zama a Najeriya. Gaba ɗaya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma duniya baki ɗaya sallama irin ta addinin musulunci, da fatan kowa ya yi sallar Juma'a lafiya, da fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, ƙauren jihar Yamma, National Chairman ƙungiyar gargajiya, kuma ambassador na zaman lafiya a wannan rana ta Juma'a da insha Allah za a yi confirming dina a wannan gida mai albarka.
So I think the introduction, please let each and every one of you introduce yourself.
Let me start from my own side there.
Okay.
Good afternoon, gentlemen, ladies. Please, my name is Jamiu Dedeno. I'm from Lagos. I based in Cotonou. Because of this program, I've been around since yesterday, and others, my colleagues also too, from Yeah.
Let them introduce.
Okay, Salaam alaikum. My name is Abdulatif. So I'm a member of this organization. So that's all. Salaam alaikum.
Assalamu alaikum. My name is Owam. I'm also a member of the association.
My name is Ikroba Rafi. I'm a member of African Youth Assembly for Peace.
So, masu girma manyan baki da suke wannan guri, bayan gabatar da kai kamar yadda muka faɗa shine za mu ɗan yi magana akan abin da ya shafi ita ƙungiya ɗin, don mutane su fahimci wace ƙungiya ce wannan. Then now we are going to read about the organization. After reading about the organization, in our agenda is reading the citation of the awardee. Those are the person that we are going to give award. Then after the then award presentation, response and group photograph. So African Youth Assembly for Peace is a non-governmental organization, non-profitable and non-political organization that champion the cause via creating enabling environment for youth to prosper generally in Africa. Wato ita wannan ƙungiya ta African Youth Assembly for Peace ƙungiya ce da aka kafa ta ba dan ƙungiya ce mai zaman kanta, kuma an kafa ta ne ba don siyasa ba, ba don addini ba, sai don harkar zaman lafiya. Babbar manufarmu shine mun kafa ta ne don matasa su dogara da kansu a kuma dukkanin ƙasashen da Allah ya kai mu na Afirka inda muke a yanzu haka. Ƙungiya sunanta African Youth Assembly for Peace as registered in Nigeria. It is Assemblée Africaine de la Jeunesse pour la Paix in Benin Republic. Jam'iyyatu Shabab al-Afriqiyya lil Islah hadha bi lugha al-Arabiyya. Majalisar Matasan Afirka masu rajin tabbatar da zaman lafiya, kamar yadda aka fassara ta 2016 by BBC Hausa. So wannan dai su ne sunayen da muke amfani da su. Ayyukanmu kuma shine muna zuwa muna tara matasa, muna koya musu sana'a kala daban-daban. Muna haɗin gwiwa ne da waɗanda Allah ya rufa wa asiri irin su Alhaji Aminu. Alhaji Awal AA Rano. AA Rano a 2015 ya ba mu training na mutum 300, ya ba mu sharaɗin sai dai a yi wuzirin ranabun kura kibiya, kuma haka aka yi. Akwai wani speaker a Bauchi shi ma da ya taɓa ba mu training na mutum 150. Sannan akwai mai kamfanin Gerawa, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, shi kuma ba za ma mu iya lissafa iya abubuwan da muka yi da shi ba, don kusan shi ne mutumin da za mu ce ya fi kowa taimakawa wannan ƙungiya. To muna da hudda da mutane daban-daban daga nan Najeriya da kuma wajen Najeriya. Wannan abin da za mu yi shine aikin ƙungiyar na ƙarshe, shine duban mutumin da ya ba da gudunmawa a rayuwar matasa, a mu bashi mai honoring ɗinta, that is mu karrama shi da award wannan ake cewa Peace Ambassador ko kuma African Peace Ambassador. So it is part of our work, as you know. We are doing a lot of things. This is the last item that we are doing, that is honoring somebody who has made appreciable contribution in our society, in Nigeria, whether in Africa at all. So today we are here to confirm our leader, then Alhaji Aminu Bature Kucheri, the Jarma of Kucheri, and also
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Amin.
Support of Nigeria. Today we are here to confirm him with an award of African Peace Ambassador.
Wannan award shine abin da mutane da dama, more especially 'yan siyasa, suke nema, ka zo ka ce za ka ba su peace ambassador ba tare da kuma mutum ya yi komai ba. Amma Allah, na zo nan last 5 years, 2017, ina jin ya wuce 5 years ma kenan ko?
Gaskiya.
Last 5 years na zo nan, 8 years. Mun baiwa dan uwan Salisu Yarima a Karambosuwa da kuma sarkin kasuwar wannan gurin award.
A Karambosuwa ba?
Bayan nan muka wuce, kuma a dai wannan lokaci ma muna da labarin Alhaji Aminu, amma a wannan karan ne na zo last week cikin Disamba ɗin nan, zan tafi Kwatano, zan tafi Ghana, na tsaya na interview da shi. I presented the interview in our international conference and the whole national and international patrons approve his recognition. So that's why today we are here to recognize our person and compare him with the award of Peace Ambassador. Before the confirmation, I will ask Mr. Aminu to come and stand here. Let our member read his citation.
Taso ambassador na kasa, taso, Allah ya baka. Da ka tsaya kan gurin ambassador.
Shi kadai zai tsaya a wajen.
We are well done, sir. Once again, salamu alaikum. Now, citation of Alhaji Aminu Bature Kuseri, National Chairman of Dambe Cultural Sports and President of the Boxing and Cultural Development Association of Nigeria during his confirmation as African Peace Ambassador, 10th January 2025. Alhaji Aminu Kuseri is a notable figure in Nigeria, serving as the national chairman of Dambe Cultural Sports and president of the Boxing and Cultural Development Association of Nigeria. Born in Kuseri Town, Tsafe Local Government, Zamfara State, Aminu has involved in Dambe rooted in tradition, as his family were meat and fish sellers, a common origin story for those in the sport. Aminu's achievements are impressive, with over 26 years of experience in the industry and approximately 220 people earning a daily income through his company. Alhaji Aminu leadership has brought about significant changes, including the modernization of the sport and the introduction of salaries for boxers. He has also led the Nigeria team to victories against Algeria, Saudi Arabia, Russia, and Victoria Island, with an expected final match in England. Aminu's contribution to Dambe has been instrumental in its global recognition and acceptance. His commitment and dedication to the sport have earned him a reputation as a pioneering figure in Nigerian sports. Our award recipient of today is our friend, father, mentor. He blessed with good conduct, characters, and behavior. He perfected the art of his work silently and let his accomplishments speak for him. Permit me to quote in the word of Henri Fayol. He said, and I quote, "Leadership is a quality and capability of carrying responsibilities." Lastly, on behalf of the entire national patron, executive directors and members of African Youth Assembly for Peace, today we are preceding confirmation of our distinguished leader and youth supporters as African Peace Ambassador. This due to your commitment and efforts toward the promotion of peace, cultural development, and fight against drug abuse in Nigeria and West Africa. Once again, congratulations.
Allah ƙara ma lafiya, amin. Gaba gaba da har gaban manzon Allah mu kai. Suna ji suna haushi, mu ta gaba.
Thank you very much for your well.
Is the final thing, which is decoration. Decoration, confirmation, presentation, all the same of our ambassador. Please, we will need to give us enough time, enough chance, please, to do the decoration as it is normal. Tarihi Alhaji Aminu ne da Turanci, bayan faɗar yadda yake sama da shekara 26 yana harkar nan ta dambe, kuma harkar dambe gadatta ya yi don ɗan mahauta ne shi daga jihar Zamfara a ƙaramar hukumar Tsafe a garin Kuceri. Duk da ba mu ambaci saraututtuka da ya samu ba a cikin rubutun namu, amma dai an yi faɗi contribution ɗinsa daidai gwargwado da yake baiwa harkar wasanni. Kuma duk wanda yake harkar zaman lafiya ba shi da abin da yake alfahari da shi sama da wasanni. Wasa yana ɗaya daga cikin hanyar da take samar da zaman lafiya a ƙasa. Shi yasa wani sa'in ana yaƙi a guri sai ku ji an ƙirƙiri wani national wasa ko football don a daure mutane su zazzo don a samu daman daidaituwar hankalin matasa a guri. So wayannan dai su ne a taƙaice jawaban da ta yi, kuma take cewa a madadin jagorancin wannan ƙungiya na ƙasa da na wajen ƙasa baki ɗaya, yau za mu karrama ka da wannan award kamar yadda muka faɗa. So next in agenda is decoration the gowns as it is normal. Bring the gown out.
Allah kare mana kai ambassador. Allah kare mana kai ambassador. Ikon Allah sai kallo. Yanzu wasu suna nan suna kallo a duniya. Duniya ta Allah yi. Bayan Allah sai Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ba mu da manzon Allah. Allah kai mu har gaban manzon Allah mu ta gaba. Na gode mai gidana. Shugaban samari, ai ma barka da zuwa. Dan ja ba sa zuwa a suna. Ya ga kan wani Allah da sarki.
A na ce.
Na yalla ke Ibrahim sarki mai martaba. Allah shi kare mana kai, haƙuri maganin zaman duniya. Dawo da shi Allah. Ku tafa masa bari da ganganci da saka mutanen banza. Darakta na Dambe Warriors. Dan gyara kaɗan.
Ya ɗan yi.
Eh, ku ɗauka. Ku tura a duniya don suna nan za su ji haushi. Ku tura a duniya. Ciyaman ɗinmu ya ƙara gaba. Ciyaman ɗinmu ya ƙara gaba. Yadda Allah ce. Yadda Allah ce uban ɗaki na. Yadda Allah ce mai gidana. Tafiya dai tafiya har gaban manzon Allah gaba ɗaya mu. Mu je mu kwanta a cikin cece mu ranar ceto. Kaga ko a duniya ka ji mai gida nan da ka ba mai gida na Salisu Yarima wannan abin. Tun da kana na gane ka mutumin arziki ne kai. Yau ga ka zo gindin ubana. Yau ga ka zo ka ga baka ma na gaban baka zan fari. Allah ya yarda. Allah shi kare mana kai mai gida. Allah shi kare mana kai mai gida. Na san kana farin ciki ba dan haushi ba. Na san kana farin ciki ba dan haushi ba.
Tsayawa za ka yi, tsayawa za ka yi. A kafin in ba mu yi a hankali ba sai a kasa za a yi response. The next in agenda, please, kafin mu zo ɗaukar hoto akwai response. Saboda recording ake yi, za mu so a yi abin yayi kyau. Kafin a ɗauki hotuna, so za a yi, za ku ba mu mutum biyu da za su fito nan su yi jawabi. Sannan shi ma sai ya yi jawabi, sai kuma a ta ɗaukar hoto.
Ku ɗauka hoto, a ɗauki hoto, ku ba su dama. Ku ba su dama su yi abin da suke so.
Za akwai from your side, za ku ba mutum biyu su zo su yi magana dangane da award ɗin da shi kuma zai magana yayi.
Kowa shi baya ya zauna.
Ga ciyaman.
Okay.
Kowa ya koma gefe.
Za ka koma wurin ka Eh, zai zauna, za a dawo.
Yawa, ku dan koma gefe.